Karamar riya, mutum yayi aiki don Allah kuma yana son mutane su yaba masa, riya kenan. To wannan karamar shirka ce. Sannan kuma akwai abin da ake kira ashirkul khafi, ɓoyayyen shirka, wadda shi kan shi mai ita ma bai san yayi shirka ba. Shine malamai ke buga misalin cewa kamar mutum ya ce ba dan Allah da wani ba, wallahi ba dan kai da Allah ba da kaza ya faru. Kaga lokacin da kace ba dan kai da ba dan Allah da kai ba da kaza ta faru, ba dan Allah da wani ba da kaza ta faru, baka nufin cewa da Allah da wani suka yi kama can kama can suka hana abin faruwa, ba haka kake nufi ba. A matsayinka na musulmi, kyakkyawan zaton da ake maka shine kana nufin ba dan Allah ya kawo wani ba, wanan ya tsaya ya zama sababi da kaza ta faru. Ma'ana wanan shi Allah ya kawo shi a matsayin sababi, amma Allah shi ya kaddara hana faruwar abin sai ya kawo wani a matsayin mai sababi. In ya ga dama zai iya cire wanan ya kawo wani sababin ba wani ba. Kaga a nan haka kake nufi a matsayinka na musulmi, amma a bakinka sai ba da ma'anar da in wani ya ga dama sai ya ce maka kana nufin da Allah da wani sun yi tarayya da juna. To tunda a baki ne kawai ake nufi, a zuci baka nufaci haka ba, shi yasa ake kiransa ashirkul khafi, boyayyen shirka. Shi yasa ba a cewa ba dan Allah da wani ba da kaza ya faru, ba dan wani da Allah ba da kaza ta faru, ba dan Allah da kai ba da kaza ta faru. Wannan shirka ce, amma boyayyen shirka. Mutumin da ya baka cewa ya bar musulunci. Riya ta fi wannan girma, amma ita ma riya ba ta fitar da mutum daga cikin musulunci, sai dai tana rushe aikin da ta shiga ciki, ita riya. Amma babbar shirka kuwa, to wannan tana da nau'ika da dama, sai dai malamai sukan fito da nau'ika guda huɗu a matsayin manyan nau'ika na shirka babba. Daga cikinsu akwai abin da suke kira shirkul muhabba, shirka ta fuskar soyayya, ta yadda ka so Allah daidai da son wani, daidaita Allah da wani cikin soyayya. Wannan wani mace ce, ɗa ne, uba ne, shugaba ne, shehi ne, waliyi ne, ko ma wane ne, ka daidaita shi da Allah wajen so, to wannan ya zama shirka. Wannan Allah yake nufi cikin suratul baqara da ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillahi wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Daga cikin mutane akwai wanda suke riƙar kishiyoyi tare da Allah, su riƙa san su kamar yadda ake san Allah. Kaga sun daidaita san su da san Allah a cikin zuciyarsu, ta yadda inda Allah zai ce kaza, wannan wanan ya ce kaza, sai su rinka kwan gaba kwan baya, wanne za su bi wanne su bari, wanne za su bari. Kaga sun daidaita wannan da Allah, kwan gaba kwan baya, shin wanne zan bi, in bi na Allah ne ko in bi na wancan? Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Amma mummune kuwa tsananin soyayya suna tabbata ne ga Ubangiji. Duk wani wanda suke so, uwa ko uba, mace ko ɗa, shugaba, malami, shehi, wali, muqaddami, soyayya da suke masa ƙasa da yadda suke son Allah ne, ƙasa da suke son manzon Allah ne, in dai mummune ne na gaskiya. Da haka duk wannan wana ɗin da zai musu umarni, da ya ci karo da umarnin Allah ko na manzon Allah, sai su ajiye masa nashi, saboda suna son Allah sama da shi, suna son manzon Allah sama da shi. Kaga ba su da matsala. Amma shi ko wanda ya daidaita waɗannan wanda yake so tare da Allah, sai ya rasa yadda zai yi, yabi na Allah ko yabi na waɗancan mutane, yabi na manzon Allah ko yabi na waɗancan mutane. To wannan sai ya zama shirka irin wadda take fitar da mutum daga cikin musulunci. Da haka ya kamata mu yi hattara. Lalle ne mu so Allah, mu so manzon Allah sama da kowa, don wannan ita ce ka'ida ta imani. In har za mu daidaita wani da Allah a cikin zuciyarmu, mu daidaita wani da manzon Allah a cikin zuciyarmu, to fa ba mu da imani. Dole ne san Allah da san manzon Allah ya bunƙasa a cikin zuciya sama da na kowa. Wannan wani ko da uwa ne ko da uba ko ɗa ko waye. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Dole mu so Allah da manzon Allah sama da kowa. Kuskure ne daidaita son Allah da son wani, kuskure ne daidaita son manzon Allah da son wani a cikin zuciya. Wato kenan matakin soyayya kashi uku ne. Ko dai ka so wani sama da Allah, sama da manzon Allah, wannan kuskure ne, shirka ne. Ko ka sai wani daidai da son Allah, daidai da son manzon Allah, wannan shi ma kuskure ne kuma shirka ne. Ko kuma ka so wani ƙasa da yadda kake son Allah, ƙasa da yadda kake son manzon Allah, wannan shine daidai, shine musulunci.
Kaga kenan ba a hana ka so ba, amma ya zanto ƙasa da san Allah, ƙasa da san manzon Allah. San da zaka yi wa kowaye a duniya, ko waliyi ne, ko shehi ne, ko mace ce, ko waye, ƙasa da san Allah, ƙasa da san manzon Allah. Ina jin mun fahimci wannan. Na biyu, shirku da'awa, shirka ta fuskar kira. Ba shi halatta ka kira wani sai Allah kaɗai. Duk buƙatar da ta taso maka, kana son alkhairi, Allah zaka kira. Kana son a kare ka daga sharri, Allah zaka kira. Ubangiji ta'ala kaɗai ake kira dan jawo amfani ko kuma dan a tsare kai, a kare kai daga musiba. Banda shi ba a kiran kowa. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk, fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kar ka kira wani wanda ba Allah ba, wanda ba zai iya cutar da kai ba, ba zai iya amfana da kai ba. In ko har ka kira wani, wannan wani kowane ne fa, ko cikin mala'iku yake, ko mala'ika Jibril ka kira kayi shirka, ko Mika'il ko Israfil. Haka ko cikin annabawa ka kira wani kayi shirka, ballantana wali, ballantana shehi, duk wanda ka kira kayi shirka. Allah kadai zaka kira. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idza da'an ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin. Idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al-mala'ikati murdafin ko murdifin. Saboda haka Allah kaɗai za a kira. Annabawa Allah kaɗai suka kira, mala'iku Allah kaɗai suka kira, waliyai da shehina Allah kaɗai suka kira. Da haka duk wani muridi na gaskiya Allah kaɗai zai kira, duk wani mabiyi na gaskiya Allah kaɗai zai kira. Duk wanda ya kira wani ba Allah ba yayi shirka, kuma shirka mai fitar da mutum daga cikin musulunci. Daga nan shirka ta uku, shirkun niyyati wal qasdi. Mutum ya nufaci wani ba Allah ba da aikinsa, ya nufaci wani ba Allah ba lokacin da ya sallah, lokacin da ya azumi, lokacin da ya zikiri, lokacin da ya salatin annabi, lokacin da ya hailala, lokacin da ya istighfari. Kawai yayi ne dan wane ya gani ya yaba, kwata kwata babu Allah a cikin zuciyarsa. Wannan shirka ce karara. Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Dukkan wanda ya kasance duniya da kawarta yana fata da aikinsa, Ubangiji ta'ala ce za mu cika masa ladansa a nan, ba za a tauye masa komai ba, amma a ranar lahira ba su da komai, ire-iren waɗannan ba su da komai sai wuta. Wa habita ma sana'u fiha, abin da duk suka yi a duniya ya rushe. Wa batilun ma kanu ya'malun. Daga nan gurin sai shirku ta'a, shirka ta da'a da biyayya. Wa za ka yi wa da'a, wa za ka bi? Shi yasa kuka ji jiya na matsa akan da'a da biyayya. Wa za ku yi wa da'a, wa za ku yi wa biyayya? Akwai aya cikin suratul Tauba da Ubangiji ya zargi Yahudawa da Nasara, ya ce ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Sun riƙe manyan malaman su, sun riƙe masu ibadar su a matsayin ababen bauta ba Allah ba. Sun riƙe Annabi Isa a matsayin abin bauta ba Allah ba. Bayan ko ba a umarce su da komai ba sai don su kirayi Allah shi kaɗai, kar su sa masa kishiya. Adiyu bin Hatim wani mutum ne da yake kirista a da, sai ya zo wajen manzon Allah da katon cross a wuyansa, ya ce da shi Alƙur'ani ya ce mun riƙi malamanmu da masu ibadar mu a matsayin ababen bauta, kwata-kwata mu ban bauta musu ba. Alƙur'ani ya zarge mu da laifin da ba mu yi ba, ba mu riƙe su a matsayin ababen bauta ba. Sai manzon Allah ya ce ba su taɓa kawo abin da yake kun san halal ba ne ba suka haramta muku shi da son zuciya kuka bi? Yace eh, in dan wannan kan da wannan halal suka haramta muku ku bi. Yace eh. Shin kuma ba su halatta muku haram ba, abin da kun san haram ne a koyarwar littafin ku, amma suka zo suka halatta muku da son zuciya kuma kuka bi? Yace wannan ma akwai. Sai manzo Allah ce fatilkal ibada, wannan ita ce ibada din ai. Ashe kaga a nan ba a nufin ka je ka faɗi gaban wani ka yi masa ruku'i da sujada yadda ake wa gunki sannan kai bauta. Yayin da wani ya halatta maka abin da ba halal ba, haramun ne ya halatta maka shi, halal ne ya haramta maka shi kuma ka bi, ya shar'anta maka wata sabuwar ibada da ba ta da asali cikin koyarwar manzon Allah, kuma ka san haka bisa ga ɗan ilimin da Allah ya baka kuma ka bi, ya kawo maka abu kishiyar Alqur'ani, kishiyar hadisi, Amma kai masa kara ka bi shi bisa ga haka, to wannan kai masa bauta. Da nassin hadisi, idan kana so duba tafsirin Ibn Kasir ƙarƙashin wannan ayar, duba cikin tafsirin Imam, tafsirin Nasa'i ƙarƙashin wannan ayar, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Da haka waɗannan nau'in shirka guda huɗu dukkan su manya-manyan shirka ce wadda Ubangiji ta'ala baya yafewa wanda mutum yana yi, sai idan mutum yana yi bisa ga jahilci. To wannan daga lokacin da ya sani abin da ya yi baya Allah ya yafe masa, daga lokacin da ya sani sai ya gyara. Idan mutum yana yi bisa ga jahilci, baka kallon sa ka ce masa mushriki, sai dai ka ce da shi wanda bai sani ba, sai dai ka ce da shi wanda bai karanta ba, sai ka yi ƙoƙarin ya zai ya karanta. Dan galibin mutane wato an riga an sa musu shamaki tsakaninsu da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shamaki na al'adu, shamaki na bid'o'i, shamaki na jahilci, shamaki na malamai masu son zuciya wanda suke son su rayu su ci ribar jahilcin mutane. Saboda in mutane kansu ya waye a addini, su kuma kuɗaɗen shigansu za su ragu, to za su so kada mutane su waye a addinance, sai su ƙyale su a kife su ci gaba da tatsar su a haka. To kaga irin waɗannan malaman su suke zama wato ya sudduna an sabilillahi. To a nan gurin dole mutane su yi faɗa da ku waɗanda suke ƙoƙarin karantar da sunna, sai dai ku ku yi haƙuri ku jure, kuna ta ƙoƙarin bayani, ku jawo aya, ku jawo hadisi, ku kawo labarai na da, ku kawo na yanzu, ku buga misali, ku kusanto da nesa, li yahlika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyina, har Ubangiji ta'ala ya shirye da wanda Allah ya nufin ya shirya. Wannan shine abin da yake wajibi. Amma lallai lallai da dama daga cikin mutane sukan so gaskiya, sai dai an dabaibaye su, an hana su so gaskiya. Sai dai a halin yanzu yadda duniya ta zama kusa kamar wata karamar alƙarya, saboda juyin juya hali na kafofin yada labarai da abin da ake kira information technology a yanzu, ta yadda yanzu za a yi abu yanzu a yada shi a ko'ina. Wannan ya taimaka, duk da ya taimaka ta wani ɓangaren wajen yada barna, barna ta ƙasar waje ta shigo mana, to kuma ya taimaka wani lokacin wajen yada wani ɓangare na alkhairi, ta yadda mutane suna zaune a gida ƙarƙashin akwatin talabijin da rediyon su, sai su ji hadisin manzon Allah karara, wanda malamin su ya ki faɗa musu yana ta ɓoyewa, to sai su ji shi a araha, sadaka fi sabilillah. To wannan ya taimaka ƙwarai da gaske. To saboda haka dai ya ƴan uwa, wannan ta hanyar karatu ne duk abin da muke faɗa ɗin nan muna ƙoƙarin dangana shi da littattafai. Ka duba tafsirin Ibn Kasir, duk ayar da za mu ja in kana ganin mun fassara ba daidai ba, abin da nake nazari kafin in fito, bana wuce tafsirin Ibn Kasir, bana wuce tafsirin Bagawi, bana wuce tafsirin Jami'ul Bayan na Ibn Jarir Tabari, bana wuce tafsirin Qurtubi Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an al-Karim. Galibin waɗannan ne, ko wani lokacin na Jamaluddin Al-Qasimi, wani lokacin kuma littattafai da dama masu yawa, amma dai waɗannan mafiya muhimmancin matsotsar ilimi na kenan. Saboda menene? Dan lokacin da ka ce aka ce ba haka ba, sai ka cewa wane duba cikin littafin da ke cikin labirari ɗinsa. Shi yasa tun da ake yi ba wanda ya sai je ya buɗo ya ce abin da aka karanta ba haka ba ne ba, sai dai ya faɗo wani abin daban, amma dai ba wannan ba. Da haka.